Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Mu ma za mu ƙoƙarin mu ba nan ba ne aikin.
Oga, tana gama kowa, tana gama.
Malam ya fito tare da tawagarsa gaba ɗaya da security da duk 'yan agaji da kowa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, wazirin sarki, Allahu Akbar. A gaba kallon mana kuma kasuwa. Da shi malam ma ya yi wurinsa. Da nan tare da mutane da dukkan wanda suke tawaga da su.
Kamar yadda Allah ya kawo wannan rana, insha Allah za a ci gaba. Kuma chief imam namu na wannan gari domin buɗe wannan muhimmin aiki da addu'a. Malam Abdullahi Saharan, shugaban majalisar malamai na wannan na Jingir ta Kudu, kuma babban limamin mu na wannan gari.
Malam ya fito tare da tawagarsa gaba ɗaya da security da duk 'yan agaji da kowa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, wazirin sarki, Allahu Akbar. A gaba kallon mana kuma kasuwa. Da shi malam ma ya yi wurinsa. Da nan tare da mutane da dukkan wanda suke tawaga da su.
Kamar yadda Allah ya kawo wannan rana, insha Allah za a ci gaba. Kuma chief imam namu na wannan gari domin buɗe wannan muhimmin aiki da addu'a. Malam Abdullahi Saharan, shugaban majalisar malamai na wannan na Jingir ta Kudu, kuma babban limamin mu na wannan gari.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله muna roƙonka Allah saka wa malam da alkhairi ko wannan gayyata da kuka masa na wannan walima.
Wajen ya zama ɗan jangwalo, ana taɓawa sai abin nan ta ɗauke.
Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya gafarta ma iyayensa, Allah ya kai haske kabarin iyayensa, Allah ya mai da shi gida lafiya. Mu'assis na wannan ƙungiya tamu mai albarka wacce ta haɗa ma wannan waje kuma fi zalatin duniya wa iqamatu sunna Sheikh Ismail da Yusuf Zakariya, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe ma malaminsa, khalifa mu na farko Sheikh Sani Yahaya Jingir, ubanmu, babanmu, malaminmu, Allah ya saka mu da alkhairi da yake karantar da mu ba dare ba rana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, wannan gida da muka taru, gidan Alhaji Ya'u, Allah ya ƙara albarka ga wannan gida, Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka, Allah ya ƙara ma ainihin wato iyayensa albarka, ya gafarta musu, ya yafe musu. Hajiya iyalinsa wata Allah ya karɓi rayuwarta, Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta. Mu ma gaba ɗayan mu nan, magabatan mu, iyayenmu, Allah ya gafarta musu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى على محمد وسلم.
Alhamdulillah, budewa da addu'a daga shugaban malamai Jingir ta Kudu kuma babban limamu na wannan gari, Malam Abdullahi Saharan, Allah ya saka alkhairi. Wanda za mu kira ne ya karanta mana Alƙur'ani shi ne Hafiz Usman Nasiri, yanzu yana da minti 2 cikin tawagar Malam Hafiz Usman Nasiri zai zo ya karanta mana wasu ayoyi cikin Alƙur'ani wanda suka rabuwa malam baya. Allah ya saka alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. إن الله سميع عليم. ذلكم وأن
Isowar mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Wazirin Sidiki, Sheikh Muhammad Yusuf Samba daga cikin akar makallawa na makabarta da zuwa garin Talabijin. Har yanzu akwai sakataren mu na watsa labarai na ƙasa, Honorable Ustaz Ahmad Ashiru, shi ma muna tare da shi. Akar makallawa, barka da zuwa. Akwai mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Kaduna, Ustaz Awal Jika Mai Waina, shi ma muna tare da shi. Akwai shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar Lere, Ustaz Ismaila Saini, wanda shi ma muna tare da shi. Har yanzu akwai shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar Basa, Ustaz Ilhazu Abdulwahab, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Kuma akwai yan tawagar da suka rako malam, alarammomi da sauran tawaga, muna muku barka da zuwa. Mu mutanen Jingir muna wa kowa da kowa barka da zuwa wannan guri, ƙofa gidan Alhaji Yawo, domin gabatar da wannan walima ta aure da Allah ya bashi. Cikin jama'ar mu da suke nan na hango sarkin Muskali, wato Alhaji Abdulrazak, da kuma Sarkin Fawa, shi ma ga shi a wannan guri. Akwai magajin gari Alhaji Ibrahim Kalla, akwai magajin ƙasar Abu gaba ɗaya Alhaji Abubakar Bako na Baku, akwai ɗan takara na jam'iyyar ANPP ƙarƙashin wato wannan jam'iyya kuma Plateau ta Arewa, Honorable Shafi'u Yakub Salaniya, muna maka barka da zuwa. Tare da shi akwai dijin shi wanda yana zaune kusa da shi, duk muna muku barka da zuwa. Dukkan baki da suka halarta wannan guri, da 'yan siyasa da attajirai da 'yan kasuwa da kowa da kowa da ya zo wannan guri, muna wa kowa barka da zuwa. Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, a yi wa'azi lafiya, kuma a tashi lafiya. Wanda za mu kira domin ya maraba da baki shine wato shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar Basa, Malam Isa Abdulwahab, yana da 'yan mintuna 2 domin yin maraba da baki a matsayin shi na shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar Basa kuma aminin su malam. Akar makallahu, bismillah.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة أربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، mun gode Allah madaukakin sarki da ya tara mu a wannan makekin gida na Alhaji Yawo Fije. Muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya saka masa da alheri, wanda ya gayyaci malaminmu, ubanmu, muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya saka masa da alheri. Muna roƙon Allah madaukakin sarki yadda ya karɓi wannan baba namu, wannan uba namu, muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri. Muna roƙon Allah madaukakin sarki wannan tawaga da muka zo, wanda malam ya zo da su, da wanda
Da su da waɗanda suka zo tarban malam, waɗanda suke kusa da mu da waɗanda suke nesa da mu, muna musu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri. Kuma malam, gaskiya fi sabilillahi, watan ina barka da zuwa, barka da sauka. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara maka albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara watan albarka. Kuma da waɗanda kuka zo da su, malam, muna maka addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka. Abubuwan karantarwar da za a mana, Allah Maɗaukakin sarki ya ba da nasara. Ubangiji Allah ya ba da, Allah ka ba mu ikon sanyawa ga aiki dangane da abin da muka saurara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, matan da suka zo suka saurari wannan karatu, Allah ya saka da alheri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wannan amarya da watan Alhaji Yawo ya fi yayi, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki Allah mata albarka da dukkan matayenmu da dukkan amaranmu da dukkan uwar gidajenmu. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki Allah ya saka da alheri. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'o'inmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa barakatuhu. Shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar Basa, Ustaz Ishaq Abdulwahab, ya yi jawabin maraba da baki. Allah ya saka da alkhairi. Akarmakumullahu, kamar yadda malam ya ba mu umarni da kuma gabatar da wanda za su yi wannan wa'azi, Insha Allah wanda zai fara wa'azi na farko shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Kaduna, Ustaz Awal Jikan Mai Waina, ɗaya daga cikin malaman masu wa'azi na ƙasa da tafsiri na ƙasa. Kafin isowar shi za mu kira Alarama Khamis Hashim daga cikin 'yan tawagar malam. Alarama.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. A'udhu billah. Bismillah. Alhamdulillah. Astaghfirullah wa atubu ila Allah wa atawakkalu ala Allah wa hasbi Allah wala hawla wala quwwata illa billah wa ma tawfiqi illa billah. Wa salatullah wa salamullah ala rasulillah Muhammad bin Abdullah habibullah khairu khalqillah al-mab'us rahmatan min Allah wa alihi allazina sharrafahumullah wa ashabihi allazina qatalu wa qutilu fi sabilillah hatta nalu ma wa'adahumullah والذين أحسنوا من بعد طلبا لرضا الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله يا عباد الله. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin komai da kowa, mai cikakkiyar iko akan komai da kowa, wanda bisa ni'imarsa da ya ni'imta mu da ita da wannan addini mai albarka, addinin musulunci, yarda addini a wajen Allah. Bisa rahamarsa da ya sanya mu cikin masu numfarfashi masu lafiya, bisa yardansa da ya tara mu a wannan wuri mai tarin albarka, a wannan gari mai albarka, gari na Jingir, gari mai tarihin nan aka fara raba masallaci na sunna da na ɗariƙa. Ba don komai ba sai don gabatar da wa'azin musulunci a ƙarƙashin wannan hamshakiyar ƙungiya ta wa'azin musulunci na duk duniya baki ɗaya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna, assasawa Ashek Ismail Idris bin Zakariya, a bisa karantarwar malaminsa na tauhidi, izala ta gaskiya ba izala ta wuru-wuru ba. Muna roƙon Allah ya gafarta ma wayannan bayi nasa, Allah ya musu rahama, Allah ya yafe masu, da dukkan wanda suka taimaka musu da iliminsu da mulkinsu da dukiyarsu da ƙarfinsu a wajen jaddadawa da yaɗa suna a wannan ƙasa da maƙotanta. Ba za mu manta da shugaban majalisar malamai ba. Allahu Akbar. Maza tsaye aka san ku, bakin rai bakin fama, Fadar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Allah ya ƙara malam nasara, Allah ya ƙara malam ilimi da hangen nesa, Allah ya ƙara malam tsaro da kariya. Wayannan abubuwa da malam ya sanya a gaba, yanda Allah ya baka iko kaga ka kammala Sunna Hospital, daga nan ka zo ka kammala Al-Irshad, gashi kana gab da kammala Guzafe, kuma gashi ka an ɗauko magana na jami'a. Yanda aka kammala wayannan, Allah ka sa a kammala jami'a haka, kuma Allah ka sa malam ya jagorance mu zuwa wajen buɗe jami'a. A ƙarshe muna roƙon Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ja kwanan malam. Wannan addu'a da na gabatar ga malam, ina gabatar da ita zuwa ga mataimakansa dukansu da kuma majalisar malamai ta ƙasa har zuwa rassa. Na gabatar da irin wannan addu'a zuwa ga majalisar gudanarwa ta ƙasa har rassa. Ina gabatar da irin wannan addu'a zuwa ga majalisar agaji ta ƙasa har rassa. Saboda ƙarancin lokaci ba sai na ambaci kowa daki daki ba. Yan uwa musulmi, aure alkhairi ne, aure rahama ce. Shi yasa da zarar mutum ya yi aure sai ka gan shi cikin natsuwa, kaga komi nashi ya canja. Wannan ana magana fa gwauro kenan wanda ya ƙara mata. Da zaran ya samu wata ɗaya sai ga tunaninsa da maganarsa ta canja da wata ɗayan baya kamun ya aure. Hakanan ita ma budurwar da aka aura, wallahi da an samu wata ɗaya biyu sai ga tunaninta ya canja daga lokacin da take budurwa da yanzu da take da aure na wata ɗaya, saboda natsuwa da Allah ya sanya a cikin aure. Ballantana kuma a yi sa'a matanka biyu, a ce kana da mata biyu, wayo. Domin shi mai mata ɗaya bai ji daɗin aure ba, yaro ko maza duniya ne kawai. Idan kana da mata ɗaya, ana magana masu jin daɗin aure, kan ma ka sa kanka a ciki, ka sa kanka a masu wahala na aure. Ba ni na faɗa ba, ba za a karanta ayar sannan mu ji waye faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ta fankihu ma tsaba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
A ƙarshe.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Na'am.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku auri abin da kuke so na mata. Tsaba anan abin da kuke so ne. Saɓanin fassara da waɗansu ke yi, wai abin da ya maka daɗi. Har sai ma an gama zinace-zinace wai sannan za a zo a yi aure, wata ma sai ta yi ciki. Allah ya ce ku aure abin da kuke so na mata, sai aka fara da masna biyu biyu ko uku uku ko hudu hudu. Abu Ayyub Muhammad As-Sakhtiyani ya ce mafi yawa sunnar Allah a magana zai faɗi abin da mutane suka fi yawan yi ne, amma kuma a wajen maganan aure sai Allah ya faɗi abin da ba a cika yi ba. Ya faɗi biyu biyu, ya faɗi uku uku, ya faɗi hudu hudu. Ya ce wannan ke nuna maka daɗin aure na cikin auren mace sama da ɗaya. So da haka nan ba ni na faɗa baka ji daɗin aure ba, wannan tabi'i ne bai ga annabi ba, amma idansa ya ga idan da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwan jika bai wada. Baka ji daɗin aure ba, kai ɗan rakiya ne kawai, ka rako maza duniya. Da aka zo za a ambaci mai ƙwaya ɗaya, sai da ayata mai biji-biji a hanya, ta ce wa in khiftum, in kun ji tsoro, Allah ta'adilu, ba za ku ya adalci ba, fa to wahida, ƙwaya ɗaya rak. Amma malakata imanukun, ɗaya mata gagara, to ka tsaya da kuyangaka. Saboda haka idan kana da mata ɗaya, don Allah ya ƙara. Abin da yasa muke kwaɗaitarwa, ba mu muka faɗa ba, Allah ne kwaɗaitar, suna ce ta kwaɗaitar. Mu tsaya mu duba yanzu yadda 'yan mata da zawarawa suka yi yawa. In kowa ya tsaya zai yi mata ɗaya, shin yaushe za a aure wa'annan? Ke da kike gida, ke ma ki ji tsoron Allah, ki bari a ƙaro maki abokiyar zama. Ba kawai za a ƙara abokiyar zama ba, duk ki bi ki rikice, ki tada hankali kamar samar ƙasa za su haɗu. Saboda me? Idan ka ga mace na da tsananin kishi, to jahilci ya shige ta. Jahilcin nan shi yasa ta rasa tauhidi. Amma in tana da fahimta, tana da ilimi, ta gane cewa annama asabaka lam yakun yukhti'aka wa annama akhtaka lam yakun yusibaka, to ba za ta ma tada hankalinta ba. Don Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari abinda Allah ya rubuta zai same ka, ba zai kubce maka ba. Duk abinda zai kubce maka kuma ba zai same ka ba. In Allah ya rubuta mijinki sai ya yi mata hudu, duk fitinan ki, duk rikicinki, sai ya yi wannan mata hudu, domin haka Allah ya kaddara. Ke baki sai ki canja kaddara Allah ba.
Shi yasa Allah ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها.
Na'am.
إن ذلك على الله يسير.
Ai guda biyu ne, haɗa da tagwayenta, haɗa da ƴan uwarta da kaila.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم.
Allah na son mai alfahari.
والله لا يحب كل مختال فخور.
Allah ya ce babu wani abu da zai shafe ku a cikin ƙasa da kuke rayuwa ko ya shafe ku a cikin jikinku, face yana cikin launin mafus tun ma kamun a ɓaɓɓago abin ya zo ya taɓa ka ko ya same ka. Wannan kuma mai sauƙi ne wajen Allah. Ashe Allah ya rubuta a lauhul mafuz mijinki zai ƙara mata, wallahi sai ya ƙara. In kin ga kina hauka to jahilci ne ya same ki, amma da kin ji za a ƙara sai ki ce to Allah ka sanya wannan abokin zama ce ta alkhairi. Wannan ya nuna kina da ilimi. Shi yasa jahilci yana da muni ba ɗan kaɗan ba. Wannan gari ba gari ba ne wanda za a yi maganar menene falalar ilimi. Gari wanda Fadil Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya rayu a cikinta kuma yake rayuwa a cikinta. Gari wanda Sheikh Said Hassan Jingir, uban matasa babanmu, yake rayuwa a cikinta. Gari wanda aka yi manyan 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 malamai a cikinta. Ba sai ka magana falalan ilimi ba, amma da zaran ka rasa ilimi kuma ka rasa komai. Na taɓa jin wani baiti ko a wa'azin Misaune, amma na riƙe baitin ban kuma sai inda malam ya samu shi ba, shine marigayi Sheikh Ismail bin Zakariya. Ya wani baiti ya ce aljahlu aibun wa sahibuha mu'aibun min sifatil kamilina laysa lahu nasibun. Wannan baitin a wurin aka yi shi da yake lokacin ƙwaƙwalwa tana ja ga yarinta, take a wurin na riƙe wannan magana. Shi jahilci aibi ne. In aka ce wani ma jahili ne, shi ma abin aibantawa ne, domin rayuwar babu tsari, rayuwar ba ta da kintsi, rayuwar ba ta da komai mai kyau. Sai ce kuma min sifatil kamilina laysa lahu nasibun, bai da rabo a cikin sifofin mutanen kirki. Shi wane? Shi jahili. To mai tsaidawa ya tsaya a kaina, zan dakata a wannan wuri. Wannan aure Allah sanya mishi albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba da zama lafiya, Allah ya ba da zuriya ɗayi ba tsakanin uwar gida da amarya. Muna roƙon Allah ya kauda shaɗan a tsakaninsu, sannan Allah ya kauda 'yan kunji kunji, Allah ya kauda alfitnatu wal musibatu wal gunzugulu, Allah ya kauda su hantsi daga gidan kowa. A ƙarshe nake so an da faɗa dai Allah ba mu lada, inda nake so Allah gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ya ibadallah.
Inda aka yi kira ƙungiya ta haɗu, ya ce to shi inda kake yana gurin, kuma da shi ne limami a wancan sashi. Da aka haɗu ya yadda ya zama mamu, ya ba da haɗin kai, ya ce duk inda malam yake yana gurin. Malam Idris, Allah ka yi haƙuri ka fito, ba da raini ba, ina son malam ya ganka, ku zo ku gaisa gaisuwa na musamman. Allahu akbar. Akar wakalla, wannan malam Idris Hussaini kenan. Tun da ƙungiya ta haɗu yana ba mu cikakken haɗin kai.
Barkato. Yana cikin ana cikin wannan akwai shugaban majalisar jihar Plateau, Honorable Speaker, Plateau State House of Assembly, Honorable Yakubu Sanda, da shi da Chief of Staff da COS nashi Alhaji Dahiru da sauran duka 'yan majalisar, kakakin majalisar jihar Plateau sun iso wannan gagarumin walima. Kuma
Cikin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa a Sheikh Yusuf Muhammad Sabar daga cikin domin ci gaba da wa'azi na addinin musulunci. Kafin isowar shi za mu sake kiran Hafiz Usman Nasidi, wanda shine shugaban alaramomi na jihar Kaduna, zai zo ya karanta Alkur'ani mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب والغيبة وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a nan cikin garin Jingir a wannan rana ta Asabat domin ƙaddamar da walimar aure a wannan ƙofar gida mai albarka, ƙofar gidan ɗan uwa Alhaji Ya'u. Ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ban kuskuren fahimta ba, Sayyidina Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa al'ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahalu yahdimu baital izzi wal ƙarami. Ma'ana ilimi yana ɗaga gidan da da ba kowa a gidan, sai ya ɗaga gidan da ba yi da ginshikin da zai kare shi. Amma jahilci yana durƙusar da gidan ɗaukaka da daraja da haiba. To Allah ya ɗaukaka garin Jingir sama da shekara 45 daga lokacin da aka kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ake ambaton garin Jingir, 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 Jingir. Kuma ana ambaton sunan wannan gari ne ta dalilin ɗaukaka Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sakamakon wasu iyaye masu albarka da Allah ya fitar daga wannan gari, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Wayannan malamai masu albarka muna ƙara yi masu addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, kuma Allah ya masu sakayya da alkhairi bisa ɗawainiya da himma bisa aikin da suka yi. Abu na biyu, wannan zumunci da Allah ya haɗa mu Asalin wanda ya farar da wannan zumunci, marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, domin shi Allah ya azurta da fara wa'azi a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Shi ya assasa ta, shi ya fara raɗa mata suna. Babban malaminsa marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ƙara sarabin. Wayannan iyaye masu albarka dukansu sun koma zuwa ga Allah, ga aikin da suka aikata da yake an yi bisa kyakkyawan manufa, ga aikin yana tafiya. Sheikh Ismaila Idris yana faɗin wata magana, yana cewa ma kana lillahi yattasil wa ma kana ligairullahi yanfasul. Duk abin da ake yi don Allah shi ke tabbata, abin da duk ba don Allah aka yi shi ba baya tabbata. Ahalarin nan, ƙawa'idin nan, Ashmawi ɗin nan, risalan nan, Imamul Bukhari da Muslim, su Mudawwana, su Askari, su Mukhtasar Khalil, su Muwaɗɗa Maliki, duk littattafan nan da kuka ga sun tabbata, duniyan musulunci ta san da su ana karantawa, abin da ya sa suka tabbata domin don Allah aka rubuta su. Da wa'inda suka rubuta su ba don Allah suka rubuta ba, to yanzu da gaba ɗaya an daina jin labarin littattafan gaba ɗaya. Saboda haka muna addu'o'i na fatan alkhairi bisa wannan haɗuwa tamu mai tarin albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Abu na biyu, na koyi wani darasi. Darasin da na koya, na fahimci duk inda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take, tana yin wa'azin mako, tana yin wa'azin local government, tana yin wa'azin jiha, tana yin wa'azi da karantarwa tsakanin magariba da isha'i, takan gayyato malamai kamar haka a zo a yi wa'azi. To na fahimci ƙungiyar ta fi ci gaba a ko'ina take a faɗin Najeriya. Duk inda 'ya'yan ƙungiyar suka zauna, ba a karantarwa tsakanin magariba da isha'i, ba a wa'azuzzukan mako, ba a wa'azin local government, ba a wa'azin jiha, to ƙarshe duk bidi'o'in da aka kora dawowa suke. Sai ka ga ɗan izala yana nema ya rara gefe taron suna, sai ka ga ɗan izala yana nema ya rara gefe a yi fidda'u ko sadaka 3 ko 7 ko 40 a gidan shi. Sai ka ga ɗan izala yana neman ya bidi'o'in da shari'a ta hana na aure. Za ka zo neman aure gidan ahali sunna, a ce a kawo tabarmi guda 7 da mudin shinkafa kaza da kaza. Kai a izalar a sai dai in ba a wa'azi. To in ana wa'azi duk wa'innan abubuwa za su tafi. Saboda haka muke fata ya ku ‘yan uwanmu ahali sunna, ‘ya'yan wannan ƙungiya mai albarka Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a ƙara mai da hankali wajen yin wa'azi da gayyatar malamai masu wa'azi domin ainihin ƙara korar bid'a da tabbatar da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na gaba, na ji Malam Muhammadu Awwal Jika, mataimakin shugaban malamai na jihar Kaduna, ya yi wasu maganganu guda biyu. Magana ta farko, ya yi tsokaci a kan ayyuka na alkhairi
Da Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir yake jagoranta. Yanda malam ya ƙara ƙarfafa Sunna Hospital a ƙasar nan, da yanda malam ya riƙe wuta a kan lajana tarurrukan da ake yi don bunƙasa wannan ƙungiya, da taron education, da musabaka ta karatun Alƙur'ani mai girma, da ainihin sauran tarurruka muhimmai. Sannan ga Guzafe ana ginin masallaci, ga Al'irshad an samar, ga shi kuma yanzu ana ci gaba da aikin ginin university insha Allahu don tarbiyyantar da 'ya'yan wannan ƙungiya. Abin da ya sa malam ya ɗauko wannan aiki mai girma, domin a ƙasa ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana da secondary school, tana da science secondary school, tana da NCE, tana da diploma da sauran makarantu duka. To wanda ya mallaki wa'innan kuma ai ba wani abu sai ya ci gaba da assasa university. Ba ka da wa'innan makarantun ka kuma ƙirƙiro magana university? Mu sunan aikin wannan ƙungiya a gani a ƙas. Duk abin da aka ce za mu yi to za ka gan shi a ƙasa insha Allah. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. A ɗaya maganar da ya tana da nauyi, ya yi magana a kan masu mata ɗaiɗai, ya ce wai ba su ji daɗin aure ba. To, wai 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 wai, wannan magana tana da nauyi. Kasan in mutum ya aje mata ɗaya wahada hala sharika laha, to wani lokacin fa in ba a yi wasa ba jima'i ma shi da ita sai ta ga dama. To kaga akwai haɗari. Sai dare ya yana neman ya kwanta da ita, ta tashi ta koma cikin yara, kuma dole ya haƙuri. In ya je taɓa kafarta cikin yara ya lallaba da daddare, ta ce da Allah ni ka ƙyale ni in ji da yarana. To ba na so in dogon sharhi akan wannan. Wata rana mun je Port wa'azi, Sheikh Ismail Idris ya wakilta mu mu je za a yi lancin a Port, bani mantawa. Sai muka tafi da ni da wasu malamai, mafi yawancinsu yanzu duk sun koma ga Allah. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. To sai Malam Umaru Hassan ya miƙe ya kawo wannan aya da Malam ya kawo yanzu, wa in khiftum Allah ta'dilu fawahida. To yana wa'azin yana ta bayani, sai na ga sai ya jari gashi ya taɓa wuyan shi, ya taɓa jihun shi, sai da aka gama wa'azi. Na ce malam ya na ga da ka zo kan ayan nan fanki huma ɗaba lakum minan nisa'i. Ya ce wallahi wato ina so in aya sharhi, amma yaron nan nake jin kunya dan matar shi ɗaya ne shi alarama. Ya ce domin ni a ra'ayina wallahi mai mata ɗaya ko shaida bai halatta ya yi ba. To ‘yan uwa al'ummar musulmi, aure sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana wasu baƙi sun zo gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna yin tambayoyi akan nau'in ibadar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Sai sahabban manzon Allah, sai matayen manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam suka yi masu bayanin kaifiyar ibadar da manzon Allah yake yi.
Su a wajensu sai suka ga ai wannan ibadan mu te mana kaɗan, ya za a yi mu haɗa kanmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ɗaya daga cikinsu ya ce, aini kullum nafilar dare nike bana bacci. Ɗaya kuma ya ce shi kullum azumin nafila yake yi. Ɗaya kuma ya ce shi saboda ibada ma ya ƙaulace mu aure. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo aka ba shi labari, sai ya ce, ku ne kuke cewa kaza da kaza da kaza? Suka ce, na'am ya Rasulallah. Ya ce, to ni ɗinnan ni ne Allah ya aiko da wannan addini. Tawa in yi bacci domin jikina yana da haƙƙi a kaina, kuma nikan yi azumin nafila, amma ina hutawa a wasu ranaku domin jikina ma yana da haƙƙi a kaina, kuma ina yin aure. Saboda haka famar ragiba an sunnati falaisa minni, wanda duk yake ƙyamar sunnata to ba yi tare da ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana nuna mana mahimmancin aure, ko kuma aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya nuna mana yadda annabawa ke aure har a samu ‘ya'yaye, a samu jikoki, kuma a sa danƙon zumunci da ƙauna tsakanin ma'aurata juna.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaƙad arsalna min qablika rusulan, mun aiko manzanni kafin kai, kuma muka sanya masu mata kuma suka yi aure, kuma hadda zuri'a ma ‘ya'ya da jikoki. Wannan ya nuna mana aure sunna ce ta annabawa. Yanzu ka dubi yawan mu a nan gurin gaba da baya, gefe da gefe, duk gaba ɗayanmu da muka taru a nan gurin, kowa alfahari yake a ce ta dalilin aure aka haife shi. Ba wanda zai yadda a ce mai bayi da uba. Kuma kaga shi Alhaji Ya'u da ya gayyato wannan walimar ta aure, domin auren nan sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai wani cikakken shaki fasiki a garin nan da zai iya gayyato yawan taron jama'an nan ya ce ku zo da Allah ku taru ku gani zan yi zina? A samu wanda zai wannan? Ba za a samu ba. Ashe aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai je ya zina sai dai ya je a ɓoye, don ya san ba abin kirki zai ba. Amma da yake aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kaga an gayyato dangin uwa da dangin uba, a zo a taru, har ana wasanni ana dariya, kakanni su ce za a ƙwace masu matarsu. Don me? Domin shari'a aka zo a tabbatar. Kuma in an ɗaura auren an san namijin zuwa zai ya kwanta da yarinyar, amma babu wanda yake ganin an saba ma Allah ko an yi laifi ko ba ko an yi abin da yake ba daidai ba, ba wanda yake hangen wannan, don shari'a aka bi. Saboda haka wannan ya nuna mana aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda wannan, in za ka yi aure ba kowane gida za ka shiga ka yi aure ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ku da tsinko fure a cikin kwatami. Sai wani ya ce, ya Rasulallahi, menene ma'anar fure a cikin kwatami? Manzon Allah ya ce kyakkyawar yarinya A gidan da ba su da tarbiyya. Idiwa ka auro ta ba ta da tarbiyya, daga zuwa unguwa ko wani dalili ta je ta gamu da tsohon saurayinta, ta yi fasikanci da shi, in ba Allah ya kiyaye ka ba ta ɗauko ciki ta haihu, kuma kai ta tsammanin ɗanka ne. Kaga wannan akwai illa. Wani lokaci shine kuke jin labari sai a ce wane ya yi kokowa da uban shi, an zo an kewaye ana kallowa zai kada wani. Anya ɗa na ƙwarai na gaske na haƙiƙa zai yi kokowa da uban shi? Yana da wahalar gaske. To a yi hattara da ire-iren wannan. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tun kahul mar'atu li arba'in, ana auren mace saboda dalilai guda huɗu. Li jamaliha, ana iya auro mace don kyanta. Yaro matashi ya auri kyakkyawar yarinya ya ta yawo da ita wajen abokai, in Allah ya jarrabe shi wani abokin ya ƙwace ta. Limaliha, ana auren mace saboda dukiyarta, ka auro ta ne don dukiyarta. Linasabiha, saboda dangantakarta, ‘yar gwamna ce ko minista ko wani babban mutum. Lidiniha, kuma ana auren mace saboda addininta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa alaika bi zati din, na hore ka in ka zo aure, auri ma'abuciyar addini, fa innaha taribat yadaka, ita ce wacce za ta daɗi hannunka, abin sai ya albarka. To shi kuma namiji fa, shi kuma namiji sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yadda da ɗabi'un shi na musulunci, kuka yadda da halayen shi da addinin shi, to in ya zo neman ‘yarku ku auren masa. Illa ta fa'alu, in ba ku auren ma mutanen kirki ‘ya'yanku ba, ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, to za a samu fitina a cikin ƙasa da ɓarna mai tarin yawa. Muna fata Allah ya mana taimako ya mana jagora. To, ƙaro aure alkhairi ne, amma sau da yawa Hausawa na cewa in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya kyawu. Ai haka proverb ɗin yake ko? In ba ku ba gida, in kun yawa gida ya kyau. Wata rana iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai suka kewaye manzon Allah. Mu kawai kana annabi, mu ba mu da gwalagwalai, ga matan mutane nan, kowace babban mace da gol, ɗan kunnen gol, abin hannun gol, abin wuya na gol, na wannan ta faɗi, wannan ta faɗi. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta faɗi, ita ma Hafsa ta faɗi. Annabi dai sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Can sai ga Sayyidina Abubakar, sai nemi izinin ya shigo gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba shi izini ya shigo. Ya iske matan manzon Allah suna ta irin wa'innan maganganun. Manzon Allah bai ce masu komai ba. Ba daɗewa shi ma Sayyidina Umar sai ya taho.
Shi ma manzon Allah ya ba da izini cewa a ce mai ya shigo, sai ya shigo. Da ya zauna, da suka zauna, sai Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu sai ya gane cewa anya kuwa babu damuwa tsakanin manzon Allah da matayen nan nashi. Sai tunanin bari ya kawo wata kisa da zai faranta wa manzon Allah rai. Sai ce, ya Rasulallah, kafin in fito gida yanzu ɗin nan sai da wance ta kawo min wasu maganganu, ba dan Allah ya kiyaye ba sai da na kai mata duka. Allah ya kiyaye ban same ta ba. Wai sai in ba ta kaza, in mata kaza, in mata kaza. Yana faɗin haka sai manzon Allah ya dariya. Ya ce, to ai ni ɗin ma abin da ke faruwa kenan. Wai yanzu nan sun kewaye ni ne dole in sau masu gwalagwalai. Ai nan da nan sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya bi shi da gudu, Hafsa yana so ya doke ta. Shi ma Sayyidina Abubakar ya bi shi Aisha da gudu yana nema ya doke ta, manzon Allah ya hana su. To kan wannan dalili sai Allah ya saukar da wasu ayoyi a cikin suratul Ahzabi. Ya nisa annabi.
يا أيها النبي قل لأزواجك وقل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Na'am, ya ayyuhan nabi. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya nisa annabi, haka ne? Ya ayyuhan nabi, ya annabi Muhammad sallallahu alaika wa sallam, qul li azwajika. Ya kai annabi Muhammad sallallahu alaika wa sallam, gaya wa matayenka, in kuntunna turidina alhayatar duniya wa zinataha, idan rayuwar duniya kuke so, gwalagwalai da kayan ado na duniya, in shine manufarku, to fata alaina ummati ukunna, to ku zo ɗin in ji da ku daɗin, amma kuma wa usarrihu kunna sarahan jamila, amma kuma a ƙarshe zan sake ku saki mai kyau, ba wulakanci, ba cin mutunci, za a ci gaba da gaisawa da ma'amala in dai rayuwar duniya kuke so. Allah ne ya ce a gaya ma matan manzon Allah wa'innan maganganu. Na'am.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Amma kuma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, amma idan Allah kuke nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa darul akira, kuma da gidan lahira aljanna kenan, to lallai Allah mai girma da ɗaukaka ya tanada maku kyakkyawan tanaji, shine shiga gidan aljanna da samun benaye, ma'ana bene, da ainihin kayayyaki na ado na ƙawa da gwalagwalai ɗin da abubuwa na ni'ima gaba ɗaya a gidan aljanna ɗin. Idan Allah mai girma da ɗaukaka ne manufarku, ba duniya ce manufarku ba. Na'am.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Ya nisa annabi, ya ku matayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a matsayinku na matan shugaban halittar Allah gaba ɗaya, shugaban manzanni da annabawa, inittaqaitunna lastunna ka ahadin minan nisa'i, ku fa ba daidai wa daida kuke ba da sauran mataye gama gari. Inittaqaitunna, idan kuka ji tsoron Allah kuka kiyaye dokokin Allah. Na'am.
فلا تخضعن بالقول.
Allah ya ce in kun zo kuna magana da wani namiji ba ku ba, fala ta ana bil qawli, to kada ku rausaya muryarku, ku karya muryarku. Abinda nan ake yi, ai matayen manzon Allah ba za su yi hakan ba. Wata kalma ce da Hausa ake cewa bari a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kada matar musulmi ta fito za ta asibiti ko anguwa ko wani gu, haka kawai ta gamu da tsohon saurayinta a hanya ko wani classmate wanda suka yi karatu tare, tana ganin shi sai ta karya murya, ta rangaɗa mai sallamar da za ta ja hankalin shi zuwa gare ta. Shine Allah ya ce fala ta haɗa bil ƙauli fa yaɗma allazi
فيطمع الذي في قلبه مرض.
Wa qulna qawlan.
وقلن قولا معروفا.
Ku matayen ahli sunna, ku matayen musulmi, shari'a ta addinin musulunci ta hana ku idan kuna magana da wasu mazaje waɗanda yake ba naku ba, to kar ku rausaya muryarku. In wani ya gamu da ke a hanya, wance assalamu alaikum, wa alaikum salam, ba wani maganar rausaya murya, ba wani sakin fiska, babu dariya, ki murtike fiska, ki ɓata rai, wa alaikum salam. Amma haka kawai kin gamu da wani mutum, tsohon saurayi, a ajin ku ɗaya a islamiyya da a makarantar boko ajin ku ɗaya, a makwabcinki ne, kawai yana maki kina gamuwa da shi ya yi maki sallama, wa alaikumus salam. Me kawo wannan? Ba mijinki ba. To in kika yi haka, fa yaɗa ma'allazi fi kalbihi maradun, to wanda yake a cikin zuciyar shi akwai cutar munafinci da fasikanci, sai ya tsammanin kila in ya taya za a sallama mashi. Wata rana na ji wani malamin turmi yana fassara gurin nan, ya ce wa ƙarna sai suka ji ƙarni, fi biyu kunna sai suka kunna taba. Ina munasaba tsakanin wannan kalmar da wannan? Allah yana gaya wa matan manzon Allah, ku tabbata wa ƙarna fi biyu kunna, ku tabbata a cikin gidajenku. In larura ta kama za ku fita zuwa wani guri, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, to kada ku riƙa fita irin fitar jahilai na farko. Me musulunci yake buƙata a nan? Idan mace za ta fita anguwa, to ta samu hijabi mai kyau mai kauri ta rufe jikinta, ya sauka har zuwa ƙasan ƙawahuwanta, ba tare da ta sa matsatsun kayan da zai nuna shashin inda nonanta yake ba, ko ya riƙa nuna shashin inda ɗuwaiwanta yake ba, ko wani ɓangare na jikinta. Wata ma sai ta sa leshi mai tsananin tsada, amma ga tsiraicinta da jikinta ana nema, ana kallo. Allah ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Na'am. Zalika.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nabiyu, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul li azwajika, gaya wa matayenka na aure, wa nisa'ika, qul li azwajika wa banatika, Ka gaya wa ‘'ya'yayenka ‘yan mata, wa nisa'il muminina, da matayen muminai, yudinina alaihinna min jalabibihinna, kowace ta sanya mayafayyanta. Yau an wayi gari saboda an kwana biyu wasu sun ɗan nisanci wa'azi, sai ka iske matayensu suna yafa gyale, ba hijabi ba, ga tsirecinsu, wai sai ka ga wani ɗan hijabi ɗan ƙit haka daidai ƙirji, wai sunan shi haf sunna, wai sunnan ma hadda haf. Kai ka taɓa jin wani haf sunna? A wani guri kuma a ce ta yani gantali, a wani gurin kuma a mai lakabi da gani shedan. Duk dai wannan kuskure ne. To shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa matan shi da 'ya'yan shi da matayen muminai gaba ɗaya su sanya hijabai su rufe jikinsu gaba ɗaya. Wata rana Asama'u yar Sayyidina Abubakar, kanwar Hafsa, sai ta shigo gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kaya masu shara-shara, kuma a daidai lokacin ta balaga. Tana shigowa sai manzon Allah ya ganta, sai ya kau da kai, ya ce, ya Asama'u, idan yarinya ta kai munzulin fara haila ba ya halatta a ga komai a jikinta daga nan sai nan. Ya nuna fiskar shi da tafunan hannayensa. Ya inganta a hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, sinfani min ahalin nari lam arahuma, qaumun ma'ahum siyatun ka azanabil baqari yadribuna biha annas, wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asanimatil buhud, alma'ilatu la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha, fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce siffofi biyu siffofin 'yan wuta ne. Manzon Allah ya ce shi bai gansu ba kuma ba zai gansu ba. Yana daga cikin mu'ujizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi magana yau shekara 1444, shi bai ga abin ba a zamanin, amma yau ga mu mun gani. Ya ce in zamanin ya zo za ka ga wasu mutane da zabgegiyar bulala kamar jelar raƙumi, ya duribu na biha annas, suna dukan mutane ba gaira ba dalili. To idan mutanen sun zama haka, ya zai faru? Za a samu nisa'un, wasu irin mata, kasiyatun, sun tufata da tufafi mai tsananin tsada, amma ariyatun, tsirara suke. Ga su ma'ilatun mamilatun, karkatattu masu karkatarwa. Ru'usuhunna, kawunan su, ka asani matil buhut, kai ka ce tozan raƙumi ne. Sai manzon Allah ya ce to su irin wa'innan matan alma'ilatu ɗin ga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ba za su ji ƙanshin aljannan ba. Ƙanshin aljanna yana tafiya daga guri kaza zuwa gu kaza. To yan uwa al'ummar musulmi, ina jawo hankalinmu da mu ci gaba da ba da ingantacciyar tarbiyya irin ta addinin musulunci ga 'ya'yayenmu maza da 'ya'yayenmu mata, domin su ɗoru a kan yin biyayya ga Allah da yin biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada mu zurawa yara ido ayyu ne, a'a, abinda shari'a take koyar da mu, ka fara tarbiyyantar da 'ya'yayenka daga gida, 'ya'yayen nan maza ne ko mata.
Kamar yadda muka samu kullum a hadisai, sai ka ji manzon Allah yana zama da yara yana koya masu yadda za a ci abinci, ya ce ya gulam samillaha, ya kai yaro fara da ambaton Allah, wa kul bi yaminika, ka ci da hannun damanka, wa kul mimma yalika, ka ci gabanka. Idan kana da 'ya'ya, riƙa zama da su kana koya masu tarbiyya, ka koya masu yadda za a yi sallama in za a shiga ɗaki, ka nuna masu yadda za su zagaya a cikin gida da safe su gaida manyan mutane ko 'yan uwansu da ke gaba da su da iyayensu mata. Kar a zura ma yara ido. Haka ya mace a kula da ita, a kula da suwaye ƙawayenta da suwa take mu'amala, shi ma yaron a kula da shi, a kula da suwaye abokan shi. Kar ka zura ma ɗanka ido ya maka kwashe-kwashen abokai. In ka zura ma ɗanka ido ya riƙa kwashe-kwashen abokai, to nan da nan za a gurɓata maka yaron, a koya mashi shan ƙwaya, a koya mashi sata, a koya mai neman mata, a koya mai sauran miyagun ɗabi'u mara kyau. Wani babban mutum yana cikin gidan shi, sai ya ji kawai an kwala kira an ce shaka meme. Kawai sai ya ji daga cikin gidan shi wani yaro ya ce ya, sai sauri ya buɗe labule ya leko, sai ga ɗan shi ne wanda ya raɗa ma suna Muhammadu. Ya buɗe labule ya ce, Muhammadu, yanzu kai ne shaka meme? In haife ka, in yanka maka rago, in zaɓa maka su nan fiyayyen halittar Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma ka je ka canza sunanka ka koma shaka meme. Bi isa ismul fusuq badal iman, tur da wannan suna na fasikanci. To malaman tarbiyya abin da suka ce, in har baka tarbiyyantar da yaro a gidanka da kyau ba, to abokai sun bashi irin tarbiyyar da suke so su bashi. Ka sa shi in ba makaranta ba ce mai aƙida mai kyau, in baka bashi tarbiyya ba, to tana iya yiwuwa wa'innan abubuwa na hannunmu a yau, wayoyin nan, to ya koyo maka tarbiyya daga can. In bai koyo maka daga can ba, to ya koya daga sauran tarkacen ƙungiyoyi. Kai ɗin nan da kaga kana iya sayan riga ka ba mahaifinka, ka sai mai gadon kwanciya, ka ainihin saya mai mashin ko keke ko mota, ko ka gina mai gida, abin da ya sa ka zama haka tarbiyya aka baka kana ƙarami. To idan a yau kai ka ƙi ba 'ya'yayenka tarbiyya, to tsufa na zuwa. Idan lokacin tsufa ya zo baka ba 'ya'yanka tarbiyya ba, kana kwance a gida sai takaici ya nemi ya kashe ka. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Ɗan uwa Alhaji Ya'u da ya tara wannan alkhairi, aka haɗu aka yi wannan walima, muna mashi addu'a Allah ya yi marayuwarsa albarka, kuma Allah ya mazuri'arsa albarka. Kuma sauran aurarrakin musulmi gaba ɗaya muna roƙo Allah ya ma'auren albarka. Mai girma sifika na wannan jiha ta Filato, a deputy speaker afuwan na deputy, akwai mai girma speaker kuma da deputy chairman na Basa Local Government a matsayinsu da suka kawo wannan ziyara ta zumunci tsakaninsu da mai wannan walima. Kuma muna maku godiya kwarai-kwarai, muna jinjina maku, kuma muna maku fatan alkhairi. Wannan shine tsarin shugabanci ingantacce, kuma shine ɗan takara na sanata a Malam Honorable Shafi'u, Shi ma a matsayin shi na ɗan takara na sanata, muna mai barka da zuwa kuma muna mai addu'ar fatan alkhairi. Sannan wannan yana nuna mana mahimmancin shugabanci. Muna roƙon zaɓuɓɓukan da ke gabanmu nan gaba kaɗan ba daɗewa, muna roƙon Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, shugabannin da muke son su suke son mu, muke masu addu'a suke mana addu'a. Muna roƙon Allah ya azurta mu da shugabanni masu gaskiya, masu amana, masu cika alkawari. Kuma kowa ya wanke ƙuri'arsa da Allah ya ɗan kakkaɓe mata ƙura, ya aje ta, kuma kada a yi fushi, don wai wasu sun yi fushi ba za su yi zaɓe ba, kuskure ne. Wa'inda suka yi fushin nan ba za su yi zaɓe ba, kuskure ne. A gyara ƙuri'a, za a yi zaɓe insha Allahu. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, bismillah. Da haka don Allah kada a yi fushi, a fito a yi zaɓe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin Wazirin Sidikin ya gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu insha Allah wanda zai yi jawabi a madadin ango kafin a je ga addu'a shine Malam Shitu Saharan, shine zai jawabi a madadin ango. Da Allah jama'a a yi haƙuri a yi addu'a, a yi haƙuri a saurara, a yi haƙuri kan aje ga addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, ni da na tsaya a wannan matsaya a madadin ango Alhaji Ya'u Bala a wannan walima tashi da ya gaito manya-manyan malamai na ƙasa da maluma na wannan jiha da wannan ƙaramar hukuma ta Basa, muna fata Allah ya sa wannan walima albarka. Mataimakin malam a Sheikh Yusuf Sambo Muhammad Rigacikun da ya tattake to wajen wannan walima tun daga jihar Kaduna, muna mara addu'a Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Yadda ya zo lafiya, Allah bai da shi gida lafiya, shi da tawagarsa. Tawaga da suka taho daga national a madadin Malam Ashiru, publicity secretary, da sauran jama'a, Allah saka musu alkhairi. Mai girma ɗan majalisa, kakakin majalisar jihar Plateau, Honorable Yakubu Sanda, muna addu'a Allah saka da alkhairi. Ɗan takarar sanata Honorable Shafiu Yakubu, muna addu'a Allah saka da alkhairi. Da sauran jama'a da suka haɗu nesa da kusa, muna addu'a Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a, ana nan za ana ɗau za a tashi. Akwai shi Honorable Cindo Gona, council chairman, immediate past council chairman, da sauran 'yan takara duk suna ta isowa guri kuma ya riga ya cushe. Muna ma duk 'yan siyasa masu neman alfarma barka da zuwa, kuma muna musu addu'a Ubangiji Allah ba da sa'a, Allah ya tabbatar da alheri. Mun gode. Cindo Gona, muna maka barka da zuwa da kansulolinka.
Shugaban malamai na Lere Local Government, za ka mana addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah mana tawassuli da wannan karatu da malam yayi mana. Ubangiji Allah ka ji kan ashe ya sama da mai Zakariya, Allah ka gafarta mai, ka sa ya huta, da malaman sa, malaman tauhidi a shagabar Umar Gumi, shugaban malamai ta ƙasa wanda yake can wajen umara. Ubangiji Allah ka ba su ikon gabatar da aiki lafiya, an sun kammala su dawo lafiya. Addu'o'i da suke mana Allah shi karɓa, mu ma wanda muke Allah ya karɓa. Mataimakin shugaban malam da ya zo ya jagoranci wannan aiki, Allah ka mai da shi gida lafiya, Allah ka saka masa da alkhairi, ka mai da shi gida lafiya. Wakilai suka sauko daga national, Ubangiji Allah ka kai su lafiya. Sauran 'yan siyasa da dauran al'umma musulmi da suka taho wannan guri, Allah ka kai kowa gidan shi lafiya. Wannan bawan Allah da ya gabatar da wannan aiki, Alhaji Ya'u, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara ma dukiyansa albarka, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka sa a yi zaɓe lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.